Mafalkin karatun Suratul Bakara, malaman fassarar mafalki sun ce za a lura da abubuwa da yawa. Na farko, za a lura da ita sura gabaki ɗaya, ita sura ta Alkur'ani idan aka yi mafalki ana karatunta, to menene ta kumsa, me take bayani, da mi da mi ya tuzgo cikin wannan surat. Misali, ita Suratul Bakara idan mutum ya mafalki yana karatunta, za a dibi wane ne. Idan wanda yake wato yana neman mulki ne, yana neman wani matsayi, ya yi mafalkin yana karatun Suratul Bakara, malaman fasara mafalki sun ce yana nuna cewa samun mulkin ne, kuma sun dogara ga nassi na hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya zo zai tura wasu sahabbai zuwa wata buƙata, yana tambaya kowanensu menene ya haddace na Alkur'ani. To daga cikinsu su kowa ya faɗi abin da ya haddace na Alkur'ani. Akwai wani daga cikinsu, shi bai kai shekarunsu ba, ya ce na haddace sura kaza, na haddace sura kaza, kuma na haddace Bakara. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka haddace Bakara har sau uku? Ya ce eh, na haddace Bakara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, izhaba anta amiruhum, ya ce to ka tafi kai a shugaban wannan tafiya. Da wannan hadisi wanda yake nuna falala ita Suratul Bakara, sai malaman fasara mafalki suka ce idan wanda yake neman wani mukami ya mafalki yana karatun ita Suratul Bakara, ya nuna cewa zai samu ne. Hakanan kuma malaman fasara mafalki suka ce wanda yake yana da mulki, yana da matsayin, kuma sai mafalki yana karatu Suratul Bakara, alhali shi kuma an kai shi gaban kotu ana shari'a da shi ko kuma wani abu makamancin wannan, to ya nuna kubucewar wannan mulki ne gare shi. Domin cikin Suratul Bakara Ubangiji ya faɗi laifin da Annabi Adam ya yi kuma da fishe shi daga cikin aljanna, kamar wadda Allah Maɗauki Sarki ya ce, qul nahbitu minha jami'a, sai muka ce da shi Annabi Adam su sabko daga cikin aljanna su a maishe su nan duniya. To shine sai malaman fasara mafalki suka ce wanda yake yana da mulki amma yana huskanta wata barazana, to ya mafalki yana karatun ta, ya nuna cewa wato wannan mulkin zai kubuce mishi. Sa'an nan kuma suka ce idan mutum ya yi mafalkinta ita Suratul Bakara, wani lokaci yana nuna tsawon rai ne, kuma sun lura da adadin yawan ayoyi, ita tafi kowace sura yawan ayoyi cikin Alkur'ani. Sa'annan kuma suka ce idan mutum mafalki yana karatun Suratul Bakara alhali alkali ne, to yana nuna kamar kusantowa ajalin shi ne, domin ita Suratul Bakara ita ta haɗa hukumce-hukumcen da duk cikin Alkur'ani babu sura da ta haɗa su. To da wannan ne su malaman fassara mafalki suka ce dai ba za a fassara ma mutum fassara mafalkin karatun Suratul Bakara ba sai an lura da janibi guda biyu. Janibi na farko, menene sura ko wace iri ce ta Alkur'ani mai ta kumsa, waɗanne bayanai ne Allah ya yi a cikinta. Sa'annan janibi na biyu, a dibi shi kuma wanda ya mafalkin, shi kuma a dibi matsayin shi, sannan ya samu tawilin ita wannan surar ko kuma ita wannan surar Bakara da mutum mafalki yana karatu.